Wayannan su ne manya-manyan abubuwa da ya kamata a ce wanda yake trading New Face, in dai kana trading New Face, da ka ga wannan abin ya kamata ka riƙe token, ko kuma abin da da ka gani bai kamata ka riƙe token ba. So na farko yanzu bari mu duba New Face mu ga me yake da shi. Za mu duba new tokens wanda yanzu yanzun nan ba bai wuce irin mintuna da creating ba. Haka sai mu gani. Wannan 17 minutes. To duk da dai wannan 17 minutes ne, shi ma ai sabon token ne. So abin da nake la'akari da shi misali a sabon token, kuma ce abubuwan da da ka gani bai kamata ka shiga ba. Kafin mu je ga wannan bidiyon, kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification instantly. Ga wanda suke so su join WhatsApp group ɗinmu da Telegram group ɗinmu, su min magana cikin wannan number wanda zan faɗa kamar haka: 09065845563. Zan yi adding ɗinsu a group ɗinmu, ko kuma su yi searching ɗin group ɗinmu a Telegram Musti Tech, ko kuma ka yi searching ɗinmu a Google. Idan ka yi searching Musti Tech a Google, zai baka bayanai na Musti, wanda hakan zai baka group ɗin shi da wasu abubuwan shi kai join. Hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura update ka zama first notification, a ringa samun notification early, wato da wuri. So kamar yadda kuka sani, wayannan alamun da ya kamata a ce duk wanda yake trading New Face, misali token, sabbin token, ya ringa la'akari da shi. Na farko, idan kana trading token sabo ka gan shi top 10 holders ɗinsa direct irin plus 30%, ba token da zaka tsaya kana ɓata lokacin ka ba ne. Sannan da yawa mutanen ba sa diba ɓangaren developer ɗin nan. Shin wane token ya taɓa ƙirƙira? A nan ne za ka ga irin token ɗin da shi wannan bawan Allah ya ƙirƙira. Idan muka duba za mu ga cewa shi wannan bawan Allah ya ƙirƙira token guda 6,000 ne a rayuwarsa, ko kuma in ce a wannan wallet ɗin nan shine total face da ya creating. Ya creating token coins da ya ta creating sun kai guda 6,522, while ƙwara 120 a cikin 6,000 fa, ƙwara 127 ne kawai suka yi migrating. Da ake nufi da migrating, misali token ya yi migration ya wuce 30, almost 40K above, 40K a market cap above, already ya yi migrate kenan. So a cikin 6,000 guda 120 da wannan ne. Wanda ba su migrate ba ya zama da cewa kusa guda 6,395. So kun ga irin wa'innan developers ɗin baka buƙatar sai an ce ma ka shiga tokens ɗinsu ko ka shiga, ka ga dai result ɗinsu direct. Duk da dai wannan ba shi bane wannan ke nuna cewa ga abin da ke. And abu na biyu kuma da ke da muhimmanci da yawa, da ka shigo ɓangaren social media da ba su da social media handle, direct kar ka shiga token. Ni bana duk token da ba su ma sa Twitter ba. Eh to, wani bi idan sun sa Twitter ina shiga. Amma irin wai a ce wai ba su sa Twitter ba gaba ɗaya, za ka ga kawai sai dai ɓangaren data inda za ka ga information na token, kama daga maybe ɓangaren recent transaction, abin da ya shafi 1 minute da 5 minute da 1 hour da kuma 24 hours ɗinsa da sauransu. Abin da ya shafi top 10 hours duka wannan eh zan iya gani, amma a ce ba su sa social media ba, babban problem kenan. Sannan akwai irin wanda za ka ga irin account da za ka ga suna ɗaura YouTube. Akwai irin coins da za ka ga su ba wai Telegram suke ɗaurawa ba, za ka ga suna ɗaura YouTube ne. Irin wannan gaskiya you should avoid it. Duk wani token mai kyau, stable coins mai kyau, za ku ga suna farawa ne da Twitter handle. Eh, ba wai na ce dole wai sai project sun yi Twitter, amma Twitter gaskiya yana ɗaya daga cikin kashe-kashe da ke nuna maka cewa coins is legit kuma sun san me suke yi. To wannan shi ne. Sannan akwai holders. Ba zai a ce yanzu token wani bi ku ringa lura, za ka ga token bai fi 20 minutes da creating, yanzu kamar 20 minutes da creating, za ka ga holders ɗinsa 523 is good, is a perfect holding, is good. Amma kuma me matsalan coins ɗin? In kun lura, maybe yana da narration. Wani bi za ka ga token yana da perfect narrative, amma kuma dev ɗin yana da bad record. Irin wannan kawai you should avoid the token saboda gudun kar ka samu matsala. Abin da ya kamata mutane su ringa sani shine, su sani shine ka ringa mai da hankali akan ya za a yi capital ɗinka ya tsaya, ya za a yi capital ɗinka ya rayu, akan ka je ka bi son ranka da ra'ayinka. While shine ke jawo mana problem na losses da muke samu da kuma issues da ake samu na loss. Ra'ayi ne da kuma son rai da kuma rashin ilimi da fahimtar kasuwa. So kun ga dai dev ɗin na da bad record, Already ba ma buƙatar mu shiga token ɗinsa. Akwai wanda suke tambaya na, suke ce, "Musti, wai shin idan za mu shiga sabon token muka ga bundle ɗinsa yana da yawa, irin 40% ko 30 ko kuma 40 haka, ko 30 above ko 20 above, shin ya kamata mu shiga? Bundle ɗin bai yi yawa ba a 30% to 40?" Idan dai sabon token ne, 30% bundle, 40% wani bai yi yawa ba, because wani bi in token yana da perfect narration, kawai abin da zaka duba, project ɗin is good, kuma da team ɗin za su iya featuring coins ɗin, kuma zai zama wani abu a gaba, kuma me coins ɗin, me wasu dalilai ne za su sa coins ɗin mutane su siya, wasu dalilai ne za su yi attracting users su siya wannan coins ɗin. So if it in hakan ya yi daidai, walillahi alhamdu. In kuma a'a, direct ka san me za ka yi. So wannan shine abin da ya kamata mutanen mu su ringa mai da hankali, shine me zai sa a siya token, me zai sa ya attracting buyers. Idan na yi holding token ɗin, me zai sa token ya tafi sama? Shin token ɗin suna da brand, sun yi branding page ɗinsu a Twitter, suna da perfect name? Sannan what will catch attention, abin zai catch attention da sauransu. And what is the narrative of the token? What will make the token go higher? What will make the token go inda baka taɓa zata ba? So wa'innan shine abin da ya kamata ka tambayi kanka. So idan bundle ya yi yawa haka, wannan ba problem ba ne. Sabon token in project na da kyau, baka buƙatan wannan bundle, is not problem. Shine abin da nake magana ɗazu, nake cewa mutane su rage holding da ake yi. What I mean is, da yawa za ka ga holders, sabon token za ka ga holders sama da 1,000, 2,000. Irin wannan token ɗin, token na 20 minutes da creating, ka ga holders kusan 2,000, 3,000, 4,000, wannan scam token ne, direct ka fita kawai. Direct ka fita. Ba ka buƙatar trading irin wannan tokens ɗin. Wannan shine, I hope you understand. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi subscribing domin da mun ɗora sabon bidiyo irin wannan a tura muku notification. Wassalamu alaikum.